It is time. You are well welcome. Ya yi wa kowa maraba da Turanci. Sauran suka ce, "Thank you, sir. Mun gode." Cikin murna da alamun farin ciki a fuska sai ce, "Let's begin." Duka mutanen nan suka fito da takarda, kowa ya fitar da nasa daga cikin jakarsa ya ajiye a gabansa. Kowa ya ce, "We are ready, sir. Mun shirya." Suka sa ma kakana ido dukkaninsu, shi kuwa ci gaba da cewa, "I am welcoming you all to my residence, the headquarter of my life. Ina yi muku maraba da zuwa dukkaninku yau zuwa babban gidana. The purpose of calling you all today is," dalilin kiran ku duka yau shine, "to happily announce my successful retirement from business as from today." Ina sanar da ku cewa daga yau na cire hannuna daga kasuwanci ba tare da wata matsala ba. I am now handing over all my business to my only benefactor, AAA. 2. Dukkan kasuwanci na da dukiyata, don shi ne kaɗai magajina. Ya miƙa hannu ya kira ni, na tashi na matso kusa, ya riƙe ni ce, "This is now your new boss. He is the owner of my entire wealth in this world. No change in my names, only signatures. Wannan shi ne sabon shugaban ku daga yau. Ni na cire hannuna daga komai da komai." Duk mutane suka tafa hannu suna shan hannu da ni. Ni ko tsoro nake ji. Ina ganin kamar kakana bai da lafiya ne. Kowa ya bani takardu na sa hannu. Ni ne ban gama sa hannuna ba har ƙarfe 5 na yamma. Da daddare ƙarfe 8 mutane da yawa suka taru a gidanmu. Aka yi ma kakana bikin barin aiki. Ana ta tunanin a wani bikin ina ta shan hannu da mutane ina tare da kakana. Washe gari muka raka turawan airport, suka hau jirgi suka koma. Muna isuwa gida kakana ya ɗau kaset ɗin bidiyo da direba na ya ɗauka jiya ya mika mani. Ya ce, "Ka ajiye da kanka don shi ne shaidar zahiri na mallakan 'yancinka da dukiyarka da mutuncinka. Na sa an ɗauke ka ne don yanzu ba a yarda da ɗan adam ko sun haɗa baki a kanka, wannan ita ce shaidar ƙarshe." Tun wannan lokaci wahalhalu da shagulgulan duniya na fannin harkar kuɗi sun koma kaina, don kakana kuma kullum yana gida abinsa, ba ruwansa da komai. Kullum in na dawo muna hira da shi, barci na yawan ɗauka na don gajiya, shi ko dariya yake mun kawai ya ce da haka har ka saba. Ana nan na zauna ni kaɗai na yi lissafi kawai, na kira manaja da PA na ce musu ba za su rinƙa ganina kullum ba sai sau ɗaya cikin kowane wata. Za mu rinƙa haɗuwa muna yin mitin na ƙasar Turai ma na rubuta na aika musu a kan ni da su sai bayan wata 3. Kakana ya ga ina yawan zama da shi a gida ya tambaye ni me yasa. Da na tambaye shi na yi masa bayani, murmushi ya ce, "Dama na san yaran zamani, kasuwanci irin na zamani sai ku, shi yasa na baka 'yancinka. Ka ga ni ban san wannan hanyar sauƙi ba, kullum ina kan hanya." Na zo Kano a ɓoye, ban yarda kowa ya gan ni ba sai babana da Alhaji Isa kawai. Na biya an rusa gidan babana aka sake ginawa mai kyau. Kwana ɗaya kacal na yi a Kano, sauran kuɗin aikin ginin sai dai injiniya mai ginin yakan same ni a Abuja ya karɓa. Har ya gama ginin ba wanda ya san ni ne na gyara, mutanen unguwar ma ba su sani ba. Shekara 4 bayan gyara gidan mahaifina ya rasu. Kakana ya zo shi kaɗai ta'aziyya. Ina ƙasar Turai lokacin, bai kira ni ba sai da na dawo bayan an riga an yi sadakan 40 ya gaya min. Shi ma kakana ga shi yanzu bayan shekara 5 Allah ya mai cikawa ya bar ni da ɗimbin wahalhalun duniya. Rasuwarsa ta yi min zafi sosai, to amma ikon Allah a kullum shi ne mafi alheri. Kafin kakana ya rasu ya kira ni muka zauna mu biyu ya ce mana, "Ahmad, Kar ka yarda ko da da kuskure ka shiga siyasa. Kar ka yi siyasa in kana son albarka. Amma duk inda ka ga wanda yake cikin matsala irin ta wahalar rayuwa, ka taimake shi. Ka taimaki talakawa, ka ƙwatar musu 'yancinsu. Kalmarsa ta ƙarshe shine ka taimaki bayan Allah. Saurayi ya ji ana buga ƙofar ɗakinsa, ya buɗe ido. Ya tashi, shi kansa bai san ko barci ko tunani ko mafarki yake yi ba. Ya je buɗe ƙofa. Budurwar masu gidan abinci ce ta zo kwashe kwanuka. Ya koma ya zauna, ta shigo ta ce masa sannu, ya amsa. Ta sunkuya ta kwashe kwano kansa ta fita ta ja masa ƙofa. Ya yi tunanin bari sai ya yi sallar magariba da isha tukun, in fitan ne sai ya je ya ga Alhaji Isa maƙocinmu, wanda shi kaɗai na sani a Kano. Zan ji batun gidana na gado a wurinsa. Assalamu alaikum. Ne sallama a ƙofar gidan Alhaji Isa. Wa alaikum salam, amsa dattijon cikin natsuwa. Bayan tsayuwa na mintuna ɗaya, ƙofa ta buɗe. Ƙofar gidan da daɗin hasken wutar lantarki. Naga fuskar Alhaji Isa tsufa ya kama shi, don har ya nuna kansa. Yana fitowa na ce, ina wuni baba? Lafiya ƙalau saurayi. Wane kake nema? Wurin wa ka zo baba? Wurin ka na zo. Daga ina, lafiya dai ko? Lafiya ƙalau baba. Kamar ban gane ni ba. Wallahi saurayi ban gane ka ba. Ka yi haƙuri. Ahmad ne baba. Ahmad ɗan baba. Allah sarki ɗana Ahmad. Sannu zuwa. Ina zan iya gane ka, ka yi tsayi. Kuma ka san tsufa ya kunno mini. Sannu zuwa. Ya juya ya buɗe ƙofa ya ce mu shigo ciki. Muka shiga cikin gida, ya nuna mun kujera ce ka zauna. Na zauna muka gaisuwa. Maman Suleiman ta shigo muka gaisa, ita ma ta zauna. Na tambaya, ina Suleiman yake? Mama ta ce ina za ka gan shi yanzu a gida? Ya tafi hira, sai can anjima za ka ga ya dawo. Ko da yake baya dogon hira. Alhaji Isa ya ce sannu da juriya. Alhaji Ahmad, babanka shi ma Allah ya lokacinsa ya cika. Ba mu ganka ba balle mu maka ta'aziyya. Duk da haka ba damuwa, jana'izarsa ta yi jama'a, alamun mai rahaman Ubangiji, Allah ji kansa ya rahamshe shi. Amin, in ji mama. Lokacin da ya rasu ban zo ba don bana nan a ƙasar, ina makaranta kuma yana da jarabawa a lokacin. Kakana kuma bai so ya ɓata min jarabawa, shi ya sa ya zo ta'aziyya shi kaɗai. Bayan nan kullum in na yi wa babana waya bana samun shi. Ban san kakana ya ɗau wayar babana ya ajiye ba. Bayan na dawo, kafin ya sanar da ni sai da ya dinga bi na da lallaɓa don baya son ya ga raina ya ɓaci, kafin in sani ya kai kusan wata 4 da rasuwa. Alhaji Isa ya ce, yaya kakanka Alhaji Ahmad? Mutum mai mutunci wanda ya san kimar talakawa. Na daɗe ban gan shi ba tun sadakan 40. Duka duka masu sauraro, a nan za mu kawo ƙarshen zango na bakwai cikin littafin Ƙayar Ruwa. Kada a sha'afa, a danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Mai Zamani TV, kana a danna saƙon shigowar sabon saƙo.